Allah. In dai har shugaban ƙasar Nijar na hitowa, ni ba na ce ƙarya yake yi ba, duk mun wanda ni shekaran jiya. Kuma ba na ce gaskiya yake yi ba, biyu kenan. Ban ce yayi gaskiya ba, ban ce yayi mi ba, yayi ƙarya ba. Ni abin da nace kawai, gwada shugaban tsaro na Najeriya Nuhu Ribadu ya ce, ya kamata duk wasu jami'an tsaro, musamman mu yankin mu na Sokoto, yana cikin inda an ka jefa mana ƙalubale. An ce ana zargin za a kawo sojojin Faransa ko kuma an kawo, da gaske ne Nuhu Ribadu ya ce wannan. Da Kebbi, da Katsina, da Bauchi da Maiduguri, ya je wurare da yawa. To mu ba mu ce gaskiya yayi ba don ba jami'an tsaro ba ne mu. Ba mu ce ƙarya yake ba don ba jami'an tsaro ba ne mu. Ya ishi 'yan arewa tun 2007 aka kashe mutane arewa fa. Tun 2000, tun 'Yar'adua na da rai aka rikicin Boko Haram, ba a tsaya ba har yau. Gobe za mu shiga 2020 nawa? 2025 ana kashe al'ummar Najeriya. Kuma wallahi ba mun ce wai gwamnatin Nijar wani abu ba, don mafi yawan bindigogin da 'yan ta'adda ke amfani su wallahi ta Nijar suke shigowa. Kuma wallahi ana kamawa. Yanzu ga gwamnatin Nijar ita ta ji tsoron kar a kai mata hari, har ta ce za ta yi katanga tsakaninta da Najeriya. Su shugabannin Najeriya sun yi shiru. Yanzu ga Lakurawa, na faɗa ko shekaran jiya, suna nan Gudu Local Government. Christopher Musa ya ce sun kare da su. Christopher, bari in baka labari akai masa ko wala kowa ba kashe ba, ƙarya ta wanga labari. Wanda ya faɗa ma labarin wallahi ƙarya yake yi. In baka zo in kana in kuma ƙarya ta ni wallahi a to a sani gaba in gwada inda ƴan Lakurawa suke. Maganar wai kun kashe wasu, wallahi ba wanda ba a kashe kowa ba. NSA ka samu labari ingantacce, jihar Sokoto wallahi ba a kashe Lakurawa ba. Na gani ga BBC Christopher Musa ya ce mutanen da suka kashe ƙauyuka guda biyu na Silami ba wai sun kashe talakawan jihar Sokoto ba ne, Lakurawa na. Christopher Musa, labarin da an ka baka in dai labari na to ba ingantacce na ba, ƙarya ta, talakawan Sokoto kuma kashe. Yaran ka talakawan Sokoto sun kashe. Ƙauye biyu su kutum an kashe su, an kashe dabbobin su, an ƙona duk wani abu da sun ka mallaka. Ƙauye biyu su kutum wa an mafari bala'in Lakurawan da sun ka hito ta cikin Nijar. Ka ka bincika sharing boda tsakanin local government ɗin Gudu daga garin Kurdula, in ka hita ka kama hanya da garin Kurdula babu ƙauye ko guda ko guda sai Dogon Duci. Na bi ta da kaina cikin mota, ba labari an ka bani ba. Da garin Kurdula ba wani ƙauye ko na Najeriya ko na ko ina sai Dogon Duci. Cikin ina yake? To 'yan Najeriya da shugabannin jihar Sokoto ba su taɓa kuka 'yan ta'adda na shigo muna ba fa. Ga mu ana jiya muna ba mai da an haka shi mutanen ga Sokoto da kasan an ci shirwa an sha ruwa, da shugabannin jihar Sokoto da 'yan siyasar Sokoto da sarakunan Sokoto da malaman Sokoto shit an kai kamar ba a kashe kowa ba. Annabi wacewa ya laza walu duniya ahwanu inda Allah min iraqati da mai ra'in muslimi. Duniya a neme ta a rasa ya fi sauƙi bisa a kashe mumuni guda, amma saboda matsala a kashe ƴan uwanku kowa ya shiru ba mai cewa ko kala. Saboda Allah ya jarrabe mu da sojojin da sun ka shiga don neman abinci, ba sun shiga don gyaran ƙasa ba. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci. Kun ga sojojin ga yaran ga sojoji inda kuka gane sojojin Najeriya wanda aka suka su ƴan Nijar ka suka su, akwai ɓangaren gaskiya ciki. Sojojin Najeriya tataccin jahilai na da yawan su, mashaya ne, ƴan ƙwaya ne. Yanzu ƴan bancin kana tataccin ɗan ƙwaya, duk ta'addanci, duk dabbobin ta'addancin ƙasa gaba ka gane ko guda sai ka kai ƙauye ka kashe shi. Ni har yanzu dai ban taɓa jan an yi kitaɓe da daba ƴan ta'adda a ce an ƙone kowa ba. Ni dai ni Abubakar Malami nika magana ban taɓa ji ba, amma na yi ta jin ƙauyuka an yi Tudun Biri. Ko kwanaki cikin wanga wata da muke ciki da ya ƙare yau an yi nan jihar Kaduna, yanzu ga Sokoto an yi biyu duk cikin wata guda an kai uku. Can cikin watan Mauludi an wayan Tudun Biri. Sojoji iyaka su haka nan. Babu wata alama da za ka nunawa, babu. Shi yasa nace shekaran jiya nace ya kamata talakawa 'yan arewa ku taho mu aje hankalinmu. Wallahi duk wata ƙungiya ko in ce duk wani kaki da ka wahalshe mu, musamman irin na soja, muna dawo mu ce ba mu so ne. Ai lokacin mulkin soja na yanzu to me kawo soja birni? Tunda bai ma iya aiki ba. Ba su iya aiki ba jama'a. Sojojin gane ta kwalle na ba su iya aiki ba. Abu guda sun ka iya swata. Swata ɗaya sun ka iya, ba su iya aiki ba. Abu guda suka iya yi. Yanzu soja na iya taya haɗu da wani bafulatani ya kashe, sai jahilin bahilla ce da a ƙauye sai ya ce ga ƴan kwana an kashe, bari ya ɗau bindiga ya to ya kashe bahaushen da abinni. To akwai na faɗa ɗaya suka yi, in sun ka takaro faɗa su ba mu da bala'i. Ba haka nan suke yi ba. Duk inda ko haka ana wani lokaci wasu ɓarayi abin suka ciwa wai su can gabakin su ba dace da gaske suka yi ba, wai mai da martani na suka yi.
Sai a zo a tare wani Bafulatani ga hanya, ya kawo tunkiya ta ƙauye ta kasuwa, ya ci kasuwar ƙauye, wani soja ya haɗu da shi ya amshe mai ita, ko jahilin ɗan sa kai ya kashe shi. Su ko wa'ancan jahilan daji sai su taso ɗauke wai Hausawan birni na yi musu. Ni muka in muna yi muku muna barin sauran ƴan uwanku nan cikin gari. Eh, wallahi ni ban san wani Bahaushe da ka son kashe Bafulatani ba, ni ban san shi ba. Don haka ga ku Fulani, wala ku sani mu Hausawa, duk da ni ruwa biyu nake, babu dalilin da zai sa a ce wallahi mu ɗauki bindiga mu kashe ku, ba mu da shi. Ballantana ku kama wahalar da mutane, ku ji tsoron Allah ku bari. Don haka ga mu shugabanninmu yanzu dole sai mu fara attacking ɗin ku. In dai gwamnatin Nijar na faɗin za a kawo mata hari, to wallahi wa'yan gaba kuma ku ɗauki mataki a kansu. Mu ma a ɗauki mataki, a ɗauki ƙwaƙwaran mataki. Sannan mu wallahi wallahi ba mu da ƙiyayya da mutanen Nijar. Na ga wani malami ya mimbari ya zazzagi malamanmu, har da ma ƙarya yawa Kabiru Gombe. Ya ce wai akwai wani malami, wani ɗan uwansu da ya zo inda Kabiru Gombe ya zo inda yana so ya ga Bala Lau, wai Bala ya sallama, wai Kabiru Gombe ya sa hannu a biyu tun kuɗe shi. Wallahi tallahi wannan ba ɗabi'a Kabiru Gombe ta ba. Duk wanda ya san Kabiru Gombe, wanda ya san Kabiru Gombe, ina magana, ban ce wanda an nesa ga Kabiru Gombe ba, ko in ce Malam Kabiru Gombe, Shek Kabiru Gombe malamin mu, wallahi ba ɗabi'a ta ba. Na wallahi san Kabiru Gombe tun ban yi waɗanga shekaru ba, wallahi ban taɓa haɗuwa da Kabiru Gombe ba ko cikin rutsu sai ya tsaya mun gaisa da shi ko ina, kuma ban yi wari ne ba. Kowa ya san bai wari ne ba, ya ban shekaru fiye da 20 da haihuwa a duniya. Kaga kenan ya haihi wari na a shekaru. To amma duk da haka nan wallahi ban taɓa haɗuwa da shi wata hanya ba face sai ya tsaya gaisa da ni. Abu na farko kenan. Sannan na ga ya ɓaci Prof Mansur Sokoto namu, ya ɓaci Dr. Sani Rijiyar Lemu, ya ɓaci Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Wallahi mu mutanen Najeriya wallahi ba mu da ƙiyayya ko ce iri da mutanen Nijar. Kuma mu ba don ku muka son ku sani ba, Allah muka son ku sani. Wallahi mu mutanen Nijar mun san ba mu da ƴan uwan da na hiku, amma abin da mun ka ce wallahi wasu da cikin shugabanninku da malamanku wallahi ba su wa ƙasar mu adalci ba. A tare yara matasa jama'a a kama cewa Allah ya tsine ma Tinubu, wallahi mu ba muna adalci ba. Saboda Tinubu shugabanmu na, ko ba mu su ko mi sabanin mu da shi, shugabanmu na. Yaushe haka ta cewa Allah ya tsine ma shugabanmu don ɗaya mun samu bambancin wata fahimta da shi ta yi muna daɗi? Sahabban manzon Allah sun zauna ƙarƙashin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, ruwaya ta tabbata ya kashe mutane sama ga mutum 1000 da hannu na sane. Amma sahabbai ba su yi taro sun kace Allah tsine mai albarka ba. Babu dalilin da zai sa ɗan Najeriya don yana da ganin wata matsala da Tinubu ya ce Allah ya tsine ma Tinubu. Wallahi bai wa kai ne adalci ba. Ba hana ma lokacin zaɓe ka ƙi zaɓe ne ba, ni ba shi nake magana ba. Amma da yanzu kam wala ka ce Allah tsine ma Tinubu, wallahi ba kwa kanka alheri ba. Saboda mu 'yan Najeriya tarbiyyar mu ba mu koya ma kanmu son ƙasar mu ba. Yana da kyau mu san ƙasar mu ba mu da inda ya hita. Yau ɗin nan in ka tsine ma Tinubu, Allah ya kawo balbalin bala'i. Wallahi an katte ko Nijar ɗin yanzu halin da aka ce in katte ba su koro ka. Eh, Benin ba su koro ka, Ghana ba su koro ka, ina ba su koro ka. To ina ya kamata ka jawo maka kanka bala'i da gangan da gangan? Bai ma'ana haka nan ba. Don ga jama'a, tsine ma Tinubu da ƴan ƙasa sun ka taru sun kai shi yasa mun kai magana. Kuma Tinubu ba shi ɗaya cikin ƙungiyar ECOWAS ba don yana shugaba. Mun gane ko? Amma ba mu ce kuma gwamnatin Najeriya ba, ba mu ce gwamnatin Najeriya ba ta yi laifi ba. In shugaban ƙasar Najeriya na zarginta, shugaban ƙasar Najeriya na zarginta, to shi ce zargi yake yi. Amma yanke hukunci tunda ba shine alƙali ba, wannan kuma ba za mu sallama mai ba. Domin muna da in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ina ta mun fahimta. Sannan wannan ya kai mu shugabannin Najeriya ku ji tsoron Allah, don talakawa sun ɗebe tsammani da ku. Wallahi in ka kallaci comment, na ga ai suna ta ɗauko yara waɗanda ka cewa su sun goya baya da abin da shugaban ƙasar Nijar ya yi. Comment ɗin talakawa Najeriya ya nuna ku shugabannin Najeriya ba ku tare talakawan ku. Don haka ga ku waɗanda aka kusa da Tinubu, ku faɗa mai. Wallahi Tinubu ya nuna maka ne bai da alamar komawa gwamnati 2027. Musamman runce idanun da ya ci ya rantse da Allah no going back game da abin da shi haraji. Wallahi ku tabbata mai, wallahi in ba Allah ya tsare shi ba, in Allah ya kai 2027, to ba ƙarfe 12 na rana yana shugaban ƙasa. Don wallahi ina da yaƙinin talakawa Najeriya wanda aka faɗa musu musibar da a ciki ko babu ta sun yarda. Kuma wallahi suna ɗirka ko kayi, wallahi ku 'yan siyasa kun san haɗuwar zaɓe da yake. Don ku faɗa mu Tinubu, mu dai ba mu son haraji. Ya ban mu wanda muke ɗinga ko yanzu, alhamdulillah. Ya ban mu, mun gode ma Allah. Wanga haraji ya ban mu haka nan. Kun gane ko? Don haka ga wagga musiba in ya jawo maka ne ita, wallahi tallahi ba ya sha.
Gwamnoni, ku haɗa mu shugaban ƙasa. Mun san wasu 'yan laɓanta kuka yi, kun yarda da ayi lalurat. Kun gane ko? Sanatoci, ku hito hili ku haɗa mu shugaban ƙasa. House of Representative, ku haɗa mu shugaban ƙasa. Makusantan shugaban ƙasa, ku haɗa mu shugaban ƙasa. Wallahi hatta da mutanen APC, da mutanen PDP, da mutanen mi sunanta LP ko? Suna a manyan jam'iyyu, da NNPP, su a jam'iyya guda biyar. Wacce jam'iyya ta adda gwamna bancin su? Eh? APGA ce ko? Babu wanda a tare da ku. Wallahi in kuna son gwamnati ta miƙe muku lahiya, wallahi ku hito da policy ɗin da ka nuna talakawa suna tare da ku. Mu abu guda huɗu in shugaban ƙasa ya yi muna su, wallahi muna biya ta 100% kuma mai campaign. Abu huɗu kacal. Yanzu nan yanzu ina iya hawan mota in tai Gusau ban da fargaba. Wallahi ina bi ne lahiya lau. Yanzu nan hanyar da aka yi da Sokoto zuwa Zaria, a ce an kammala ta lahiya lau. Alhamdulillah. Yanzu nan man fetur ya ɗan sassauto. Alhamdulillah. Matsalar ilimi da aka zargin gwamnatin Najeriya na son ta ƙaƙaba wani nau'in shi ma haraji wanda zai sa 'ya'yan talakawa su kasa karatu sakandare da kuma matakin jami'o'i. To shi ma 'yan ta jaye shi, to ta bar mu kawai ta gani muna zaɓen su ko ba mu zaɓen su. Mu babu ruwanmu da ƙabilanci. Wallahi in gwari an ka ɗauko mana shugaban ƙasa shi za mu yi. Kun gane ko? In Badakare an ka ɗauko mana shi za mu yi. Constitution ɗin Najeriya, in musulmi ka yi mana daidai, in kirista ka yi mana daidai, duk babu ruwanmu da wannan. Wanda duk zai tausaya mana ga shugabanci shi za mu yi zaɓen da za a yi. Kun gane ko? Ba wai magana duk wanda mun ka san gare shi muna tamanin samun rahama ba, mu yanke hukunci shi da rahama ba. Duk wanda muke da tamanin za mu samu sauƙi ga rai, to wallahi ka sani, wallahi ga hili za mu hito mu ce ba mu biyar kawani. Kar ka yi tunanin wani abu don mun san baka yi mana komi, da cin mu da shan mu wallahi ga hannun Allah yake, yana can ga Lauhul Mahfuz. To nan da an halicce mu wallahi an rubuta abin da zai samu mu da abin da za mu rasawa. Don kar ka yi tunanin kai mana wata barazana ko wani abin tashin hankali. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ina jin tsoron shigo masallacin ga in ce bismillah, bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah in shigo, ina jin tsoron gaba da gaba da kai. Don hakan ga mu abin da muka ba ku shawara, ku sulhunta da talakawan ku. Ƙiyayya ga ta yi muku yawa. A ce shugaban ƙasar wata ƙasa ya yi shugaban ƙasar ka darajar ka. Cikin ƙasar ka baka da daraja, baka da kima, wallahi kun ji kunya. Don haka don Allah ku yi gyara. Mu Allah ya san muna da sha'awa da ku, saboda ku ne shugabanninmu. Dole mu yi hankuri, mu daure mu bi ku haka nan. Amma in lokacin rabuwa ta taho, lokacin zaɓe, to kar ku yi tunanin irin waɗanga maganganu da nake su zan yi. Wallahi tallahi ba su zan yi ba. Eh, magana ingantacciya ba su zan yi ba. Don haka ya ku shugabannin ƙasar Nijar, kuwa Najeriya adalci. A bar sawo talakawa cikin rikici. Malamai masu wa'azi, ku ji tsoron Allah na Nijar. Ku bar sawo Najeriya kuna ɓacin Najeriya. Wallahi cewar da an kai ba mu son ku mu 'yan Najeriya, wallahi ba gaskiya ba ne. Kuma ina ƙara maimaitawa, wallahi in ko ina ba a son Bazabarme, Sokoto ana son Bazabarme. Hatta da ma'aikatan mu wallahi akwai Zabarmawa. Ka te ka gani wallahi a nan Illela, wallahi mata masu karantar da Faransanci, da mace ta to in tana certificate wallahi ana bata aikin yi. Illela kuma gwamnatin jihar Sokoto ka biyan ta albashi. Wannan ya nuna gwamnatin Sokoto tana son 'yan Nijar ko bata nuna tana son su ba? Ta nuna tana son su. Sannan baka taba jin wata suka ga shugabanninmu daga mutanen Nijar ba. Don haka ga malaman da ka cewa wai Najeriya, wai suna, wai muna kallon su ma ba mutane ba, wallahi ba gaskiya ba ne. Mu kan wallahi ƴan uwanmu kuke, kuma mutane kuke, amma dai ba ku yi mana adalci ba, kamun cewa Allah ya tsine, Allah ya tsine a tare talakawa. Wallahi wannan ba mu barin kuɗi. Wannan kam wallahi ba mu yadda ku ta tsinewa. Ina cikin mota ka ce Allah ya kashe direba, kuma yana take da ita. A wallahi in kai haka nan ban yadda da ita ba. Amma inda kuna cewa ya Allah ka shirya da Tinubu, sai mu ce to wayan ga su ƴan uwanmu, waɗanga su abokanin ta ya gare mu. Amma haka dai a tara dubban mutane a yi ta Allah ya tsine. Don hakan ga ba daidai ba ne. Wannan kan wallahi ba mu sallama ba, kuma za mu sallama ba. Kuma ai shi ma shugaban ƙasar Nijar ɗin ya mun laihuka. Mun ce Allah tsine mai? Mun ce? Ai mu ce Allah tsine mai ba. Nan boda garin Sokoto an raye an ce ka a shigar abincin Nijar. Ai ba a ruhe ba. Amma abincin da ka hitowa da border Benin Republic, gina ya ruhe ta. Kuma mun sai da shigowa Najeriya, gina ya yi gadar Benin wadda a tsakanin Gaya da Malanville. Gina ya ruhe ta. To mu mun samu ci Allah ya san mu gare ba. Sai da mun san yana cikin wani yanayi ne. Yanayi na sashi cikin wannan al'amari. To tun da ba mu tsine mai ba, shi ma shugaban ƙasar Tinubu wani yanayi na sashi yayi. Wani yanayi ya sa Tinubu yi? Zama ne shugaban ECOWAS. Da ba shi a shugaban ECOWAS ba, da ba zai yi wannan bayanin da ya yi ba. Kuma da ya ce duk abin da ya ce zai yi, Shugabanninmu wallahi ba su bari a taɓa ku, ku kwantar da hankalinku. Ban tunanin a kawo bala'i jihar Sokoto za a aje shi a yaƙi Nijar, gwamnan Sokoto ya yadda. Zai yiwu? Wallahi ina da yaƙinin gwamnan Sokoto ba shi yadda. Bai yiwa gwamnan jihar Kebbi ya bari a aje makaman bala'i don a yaƙi Nijar. Wallahi gwamnan Kebbi ba ya yadda. Bai yiwa gwamnan Neja ya yadda. Bai yiwa gwamnan Katsina, gwamnan ina, wallahi duk ina da yaƙinin ba su yadda. Don haka kar hankalinku ya tashi ku talakawa Nijar, in dai da mutanen Sokoto aka nuhi, da Kebbi, da Zamfara da Katsina, ina da yaƙinin gwamnoninmu ba su bari wallahi a yaƙe ku bi iznillahi ta'ala. Amma dai tsinuwa a bai muna ita. Wannan kam wallahi ba mu bari, ba mu barin haɗi ɓaci. Na ga wani ɗan Nijar ya ce wai in zo wa'azin ƙasa sai sun yi min wani abu. Yanzu wa'azin ƙasa ba wa'azin ƙasa ba, wa'azin duniya zan na Nijar. Wai in zo wa'azi Nijar sai sun yi magani. To kai magani na nan, me za ka magani? Me za ka iya min? Nijar ka iya magani na ko ƙasa ta ta yi magani na balle ƙasar ita da nake ciki kullun. Wallahi ba a yi wata 2 ba da wasu daga cikin jami'an tsaro sun ka kira ni, don kusan Najeriya na son Nijar da alheri. Wani cikin shugabannin tsaron Najeriya ya kira ni ya ce don Allah a Sokoto wane na yi wa'azi ya ɓaci mutanen Nijar. Ya kiraye ni, cikin shugabannin tsaro sun kira ni, wane na? Nace wallahi ban san ko wane na ba. Ya ce min in bincika mai, ni bincika, ni bincika, nace ni ban san wani malami da ya wa'azi ya ɓaci Nijar ba. Nace ai ɗabi'a mun mutanen Sokoto ko mutanen arewacin Najeriya ban ɓaci shugabannin Nijar. Nijar wa gwamnatin muka faɗa kan mu ɓaci shugabannin Nijar. Wallahi cikin shugabannin bai yiwu in faɗi suna nai ne. Wallahi kira na yayi don yana ganin, suna ganin ire-iren matasa ba mu ɗaga ƙafa in an ka ɓaci ƙasar mu ko an ka ɓaci shugabannin mu. Amma faɗa suka son su yi muna don me za mu sukan Nijar. Wallahi jami'in tsaro ya kire ni, kuma Allah ya san mun yi haka da shi. Sannan ya sake nema na in nema mai wa'awwa ne. Wa'awwa ne, wa'awwa ne, ce min duk kuma bincike su ba suna ba, babu wanda ba mu da Sokoto, babu da wanda soki Nijar. Ya ce to alhamdulillah. Shin in shugabanninmu na abin nan haba haba da ku, kan a soke ku, to in kun ga da kuna ɓacin suna jin daɗi. Tsakanin ku da Allah ai musu adalci, su ma suna da haƙƙin na a yaba musu. Amma dai sojojin Najeriya kun kashe mutanen Silame. Duk wanda adda hannu ga kashe mutanen Silame, Allah ya sa jirgi shi haɗari da shi. Allah in da gangan yayi, Allah ka saka mai da abin da yayi. Allah in kuskure yayi, Allah ka kashe shi ya tashi akan niyya ce ta kuskure, sai ka sallame can da kuskuren da yayi. Amma ya Allah tabaraka ta'ala ka jarrabe su da haɗari su ɗanɗana abin da sun ka jiya. Wanda ƴan uwansu da ƙauyuka sun ka ji zahin mutuwar ƴan uwansu, Allah ka sa ƴan uwan waɗannan sojojin, ƴan musulmi na ƴan kiristoci, Allah ka sa su ɗanɗana na bala'in kuka cikin shigar gaza mai 2025. Allah ka kashe su mu huta ya Allah. Abin da faɗi daidai Allah ya karɓa, kurakure Allah ya shahi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko da gangan sun
Allah ya kashe su.